An kafa wannan gari na Ƙauran Namoda a shekarar 1807, wanda Fulani zuri'ar Shehu Usman ɗan Fodiyo waɗanda ake kira da Turankawa suka kafa shekaru da dama. Al'ummar Ƙauran Namoda dai sun shahara wurin kasuwanci kama daga noma, kiwo, ƙira da kuma fatauci. Haka zalika an san mazauna garin da kara, alkunya da kuma addini tun zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo zuwa yanzu. Garin Ƙauran Namoda na ɗaya daga cikin garuruwan da suka shuhura ta fuskar neman ilimin addini da na zamani. Mafi akasarin al'ummar wannan gari sun dogara da kasuwanci ne tare da noma domin bunƙasa tattalin arzikinsu. Bari mu yi waiwaye akan wasu muhimman wuraren tarihi da wannan gari yake da, kama daga ƙofofi guda bakwai, bukkoki bakwai suna ɗaya daga cikin muhimman wuraren tarihi na wannan gari. A cikin garin Ƙauran Namoda akwai ƙofofi bakwai waɗanda tuni masarautar Ƙauran Namoda ta soma gina waɗannan ƙofofi da suka haɗa da ƙofar Mudumawa. Ita ce ƙofar da Mamuda ƙanin Namoda ya bi domin ɗaukar fansar ɗan uwansa. Ƙofar Kwatarkwashi ƙofa ce da Umaru Mamuda ke bi zuwa Kwatarkwashi a lokacin da Kwatarkwashi take ƙarƙashinsa. Sannan sai ƙofar Awala, ƙofar Tsamiya, ƙofar Zago da kuma ƙofar Buhari. Waɗannan dai su ne ƙofofi guda bakwai na tarihi a garin Ƙauran Namoda. Bukkoki guda bakwai na ɗaya daga cikin ababen tarihi da al'ummar wannan gari za su ci gaba da tunawa a matsayin wani hatimin tarihi na uwaye da kakanni. Waɗannan bukkoki sun samu shugabancin wasu aminai kuma shiƙiƙan Namoda da Mamuda waɗanda aka yi fafutukar kafa wannan gari tare da su. Bukkar Namoda ita ce bukka ta farko wadda take da muhalli gabas da babban masallacin Juma'a na ɗaya, sai kuma bukkan Mamuda wadda take da muhalli a arewa maso yammacin masallacin Juma'a na ɗaya. Yayin da bukkan Mallam Yahaya Ɗanbatta ke da muhalli a gangaren makaranta. Sauran bukkokin kuwa sun haɗa da bukkan Muhammadu Gabdo wadda ke da muhalli a shiyar Liman, sai bukkan Mamman Dogo wadda ke da muhalli a Mallamawar Yamma, sai kuma bukkar Jajjayen Mallamai wadda ke da muhalli a gabas da makarantar boko hanyar kasuwa. Yayin da bukkar Ango Mai Hatsi ke da muhalli a lugun shiyar Ango Ƙauran Namoda. Bugu da ƙari, Farin Dutse na ɗaya daga cikin wuraren da za mu ce al'ummar wannan gari suna iya kallon babban wurin tarihi a wannan gari. Hasashe ya tabbatar da cewa nan da wasu shekaru masu zuwa, garin Ƙauran Namoda zai kasance gari mafi shuhura ta fuskar samun haziƙan matasa, kama daga neman ilimi, kasuwanci, noma, kiwo da sauransu. Haka zalika, ana hasashen garin zai zama wata babbar alƙarya wadda dubban mutane za su zo fatauci da neman ilimi. A yanzu garin Ƙauran Namoda na ƙoƙarin shafe ƙananan hukumomin wannan jiha ta fuskar samun haɗin kan matasa da kuma uwa uba neman na kai. Ana ganin dai matasan wannan gari na ɗaya daga cikin matasan da suka zagaye wannan ƙasa ta fuskar zuwa neman na kai, kasuwanci da sauran abubuwa. Idan har matasan wannan gari za su ƙara haɗa kai, to ana hasashen garin na Ƙauran Namoda zai iya gogayya da manyan biranen ƙasar nan, duba da yadda ake samun tarin matasa masu fikira ta fuskar ƙere-ƙere da kuma harkokin technology na zamani.